أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwa mai albarka, a karo na biyar gare ki ‘yar uwa musulma, shirin namu na yau zai yi duba ne zuwa ga wani hadisi mai girman gaske wanda aka karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna dunya hulwatun khadira." Lallai gidan duniya, lallai duniya a wuri ne mai daɗi kuma wuri ne kore shar, ma'ana wanda yake mai daɗin kallo. Sai ya ci gaba da cewa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ku halifofi a cikinta, fayanzura kaifa ta'malun, domin ya ga me za ku aikata, za ku aikata alkhairi ko akasin haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi nisa, domin fitina ta farko da ta fara aukuwa a cikin al'ummar Bani Isra'il ta kasance ne daga mata. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa. A cikin wannan hadisi za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa lallai gidan duniya guri ne na holewa da morewa ga wanda duk ya ɗauke ta akan haka ɗin. Kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya bayinsa a cikinta ne domin ya gani shin za su rintse idan su daga cikin abin da yake ba halal ba ne ba a garin su su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ko kuma za su biye wa jin daɗi da ƙawa da ado na gidan duniya, wanda kuma a cikin wannan akwai saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa lallai a ji tsoron duniya kuma a ji tsoron sha'anin mata, saboda akwai fitina a cikin haka ɗin. A cikin wannan hadisi za a samu fa'idoji masu yawa. Daga ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sabta duniya akan cewa wuri ne na jin daɗi kuma wuri ne mai jan hankali. Don haka aka yi umarni da a yi taka tsantsan, a kula, a ji tsoron irin fitinar da za ta iya bullowa a dalilin wannan samuwa da ake da ita a gurin a cikin wannan wuri, da kuma irin yadda abubuwa na jin daɗi da morewa suke bijirowa a wannan wuri. Don haka irin wannan tsoratarwa da jan hankali da aka yi na cewa a kula, irin shi ne aka yi a kan mace ga ɓangaren maza, saboda ita ma mace a bar jin daɗi ce, a bar more rayuwa ce, kuma a bar jan hankali ce. Na haka aka yi kira ga maza akan cewa lallai su lura akan abin da ya shafi mata, saboda kar su ja su zuwa ga halaka. Abu na biyu shine mu sani cewa fitinar mace, idan aka samu fitinanniya, za ta iya bayuwa zuwa ga halaka al'umma baki ɗaya, wanda gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa fitina ta farko a Bani Isra'il ita ce fitinar mace. Mu gane cewa fitinar da mace za ta iya mawa namiji ba ya takaitu ba ne ba akan mace wadda take ta waje da za ta iya kiran shi ga alfasha, sai dai mi har mata ta gida wadda ake aure za ta iya zamanto mawa namiji fitina ta dalilin kiransa zuwa ga abin da yake saban Allah ne, ta zamanto dalili wanda za ta kautar da shi akan umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, ta raba shi zumunci da 'yan uwansa, ta hana shi wa iyayensa biyayya da kyautata musu, ta janye hankalin shi akan abokiyar zamanta da zaluntarta da shiga hakkinta. Duk wannan yana daga cikin fitinar da macen aure za ta yi mawa mijinta. Fitinar Bani Isra'il ta kasance ita ce fitina wadda ta samu a dalilin mace, amma faɗan irin nau'in fitinar da kuma yadda aka yi aka same ta ba shine muhimmi ba. Muhimmin al'amari dai mu sani cewa lallai akwai fitina wadda take daga ɓangaren mata wanda aka ja hankalin maza da su kula. Kuma a nan mu ma kira ne a gare mu 'yan uwa mata da cewa mu yi ƙoƙari mu zage dantse, mu bawa kanmu kariya ta musamman da katanga ta addini da bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kar mu kasance fitina a cikin gidaddajinmu, kar mu kasance fitina a cikin al'ummanmu, kar mu kasance dalili da za mu samar da halaka da hasara da taɓewa ga ɗaiɗaikun al'umma ko ma ga al'ummar baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.